Sunana Muktar Haruna Aminu, kuma ni yayan Ibrahim ne, mahaifin waɗannan yara da wannan ibtila'i ya faru a kansu. Eh to, hakikanin abin gaskiya ne. Shi ƙanina wato Ibrahim ya fita yana gidan amaryarsa saboda ya yi amarya kimanin watanni 2 zuwa 3 da suka wuce. To wannan amarya ya tafi yana gidanta, ya kwana a can. To washe gari da safe sai ta buga masa waya, ana ruwan sama, ranar Asabar kenan. Take faɗa masa cewa wai gashi an zo za a kashe ta. Sai ce su waye za su kashe ki? Ta ce ai wato 'ya'yanta da Irfan da Zubair. Ta ce ya yara 'yan shekara 5 da 3? Ta ce za su kashe ta. Ya ce wai su ne. Abin da suka yi kenan. Daga baya bayan ya fito sai ya zo cikin gida yake cewa ga ya samu ƙanwar mu yake faɗa mata cewa ga abin da Hauwa'u take faɗa masa. To bayan ya faɗi wannan ne sai kuma ya ce bari ya je gidan ya gani. To ya sa makulli ya buɗe kai sai ya sami yara cikin jini duka sun rasu su biyu. Sai kuma 'yar uwarta, wato kamar wadda take cousin ɗinta ce, ita ce da yake ta kai shekara 9 zuwa 10, ta yi mata rauni a hannu da ƙafa. Me ya faru? Ta ce ai babarsu ce ta kashe su. Ita wannan yarinya ita ta faɗa masa wanda ya samu tare da gawawwakin yaran, ya samu kulli ya buɗe saboda kamar da ta gama abin ta wawwanke jinin jikinta, ta ɗauki hijabinta sai ta tafi gidan mahaifiyarta. Da ya ga haka ya ɗauko su ya shigar da su cikin gida. To daga nan ba inda ya zame sai ya tafi gidan mahaifiyarta saboda yana kyautata zaton zai same ta a can. Yana zuwa kuwa sai ya same ta a gidan mahaifiyarta. Da ya same ta a gidan mahaifiyarta, bai amince ba ta a gidan mahaifiyar ba saboda akwai yara haka ƙannenmu waɗanda dukkan waɗanda suka ga wannan gawawwaki hankalinsu ya tashi, suna tunanin ɗaukan doka a hannu. To shi kuma dan ƙoƙarin da ya yi don ya hana wannan ɗaukar doka a hannu, sai ya faɗa wa mahaifiyarta cewa ta kashe min ɗana. Saboda ya same ta suna hira da mahaifiyarta kamar babu abin da ya faru. Mahaifiyar ta fara kuka, sai ya kama hannun matar sai ya tafi sai ya danƙa ta a hannun mahaifinta saboda mahaifiyar ba sa tare da mahaifinta. To da ya danƙa ta a hannun mahaifinta, ya faɗa masa ya ce ta kashe min 'ya'ya. Don haka ga ta nan na kawo ta. Abin da yake gudu, kaga mahaifin zai ɓoye ta kuma a miƙa ta ga 'yan sanda domin a samu a bincike ta a kuma ɗauki matakin da ya kamata.
To yanzu kamar wani raɗe-raɗi da yake yawo a social media, ana wai lokacin da ta aikata abin nan ba ta da hankali ko wani abu, ba wani abu da aka yi bincike ko wannan fa?
To wannan abu dai kamar abin da mutane suke faɗa sai likita ne zai tabbatar da wannan. Amma mu dai ba mu santa da wani history na rashin lafiya ko wata alama da take nuna cewa ba ta da hankali ba. A matsayin mun santa a matarsa a mai hankali. Saboda haka yanzu kuma wannan sai a bar binciken likitoci ya aiki, amma mu a mai hankali muka santa. Ba taɓa aikata wani abu da za a ce na rashin hankali ba. Sai dai kawai da aka tashi da faruwar wannan abu ran Asabar 3 ga wata.
Wani kira za a yi wa ga ɗan uwa mutane, saboda wani yana tunanin wannan abu kamar kishi ne da wani abu wanda har ta kai ta ta aikata da wannan mummunan aiki?
To abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane a kiyaye, a ɗau darasi. Dama duniya ai makaranta ce. Duk lokacin da kake raye a duniya zaka ga sabon abu. To duk inda abu ya zo, ni abin da zan ba da shawara, duka mun haifa muna da 'ya'ya maza da mata, ko ɓangaren maza ko ɓangaren mata. To duk wani abu da ya zo a dinga ɗaukansa da haƙuri. Haƙuri maganin zaman duniya, babu abin da haƙuri baya bayarwa. Duk abin da baka same shi ta hanyar musulama ba, ba za ka same shi ta tashin hankali ba. Shine Bahaushe ya ce abin da haƙuri bai bayar ba, to tashin hankali ba zai ba da shi ba.